Amma cikin nau'uka akwai fyaɗe da ake ce ma al-iktisabul jama'i, fyaɗe na inna rididi kenan, wanda shi ma yana cikin fyaɗe da yake kasancewa, ma'ana a taru mutum uku ko fiye da haka ma a yi wa mace fyaɗe. Shi ma wannan akwai wani malami na Saudiya da yake faɗa, ha a Saudiya an taɓa kama wasu samari su uku. Asalin yadda abin ya faru, ɗaya daga cikinsu ne ya zo gidan neman abokinsa, sai ya ji matarsa tana waya, sai ya laɓe bakin ƙofa, sai ya ji wayar da take yi, sai ya ji ana soyayya, kuma ya ji cewa ba mijin ba ne. Daga nan da ya ƙwanƙwasa ya shigo, sai ya ce mata ya ji abin da take tattaunawa a kai, kuma ya yi rekodin, ya ɗauka da tashi wayar. Yanzu ke ha'incin shi ke yi, kike magana da wani kaza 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 kaza. Nan take ta fara kuka, ya ruha mata asiri, ita wallahi ba wani abu, ba ta taba zina da shi ba, ta kawai dai yayi kaza kaza, ta ce kaza, an dai samu dai kuskure, ta dai magana, amma ita ce ita ba zina, ita kaza kaza. Ya ce to shikenan, ni yanzu abu ne mai sauƙi, idan kina so mijinki ya ji wannan shikenan, in ba ki so ya ji to ni ki bani kanki. Ta rasa yadda za ta ce to in na baka kaina za ka goge da an gama? Ya ce i. Da ya abin da yake so ya ƙi gogewa, ta yi juyin duniyar nan ya fita da shi. Ran nan sai ya zo mata da abokansa guda biyu, su uku kenan. Ya ce to dukkan mu ma abin da ya kawo mu kenan. Ta yi kuka, ta yi kuka, ta gaji. Ya ce wallahi sai mijinki ya ji gashi. Ta amince. Bayan su ukun nan sun yi amfani da ita, suka kashe ta, saboda wai sun ga ta yi jini ko na makance asirinsu zai tonu. Suka kashe ta, suka ɗauke ta, suka sa buɗin mota, suka tafi daji suka yadda ita. Bayan an tsince ta, Allah ya taimaka, kasan su suna bincike da dama, ta hanyar ƙanshin turare kaɗai za a iya gano mai laifi wanda suka yi amfani da ita. Ya suka yi ƙarshe dai an gano su, kuma dukansu Allah kaɗai ya san yadda aka yi da su, amma yi ba wanda ya fito. To kaga kenan wannan yana daga cikin abin da ake ce ma aligtisabul jama'i, wato fyaɗe na jama'a da yawa. Kuma a ƙa'idar shari'ar musulunci dama ko jama'a da yawa suka taru suka yi fyaɗe, kamar mutum ɗaya ne a wajen hukunci, ma'ana duk hukuncin ya hau kowa, ba wai mutum ɗaya za a yi wa ba.